Wasu 'yan bindiga da ba a san ko su wane ne ba sun kai hari kan shingen 'yan sanda a jihar Enugu, sun halaka jami'ai biyu tare da wa'ansu mutanen gari. Masu kallon mu tare da sauraron mu, barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shiri wanda yake zuwa muku kai tsaye daga tashar Hausa Media Circle. Wannan shine zuwanka na farko, ka danna mana subscribe domin samun sababbin shirye-shirye da zarar an ɗora. Labarin da ke fitowa daga jihar Enugu, mutane na cikin fargaba a babban birnin jihar Enugu yayin da wasu 'yan bindiga suka kai hari shingen binciken 'yan sanda, suka kashe 'yan sanda biyu tare da wa'ansu mutanen gari. Lamarin ya faru ne ranar Alhamis da safe a Gariki MTD, ƙaramar hukumar Enugu South a babban birnin jihar, kamar yadda jaridan Punch ta rawaito. An rawaito cewar 'yan bindiga sun kai hari ne shingen 'yan sandan da misalin ƙarfe 9:30 na safe. Babu tabbas ko ɓata gari ne suka kai harin ofishin 'yan sandan da ke MTD, wanda ba shi da nisa daga shingen 'yan sandan. Da aka tuntuɓe shi game da faruwar lamarin, mai magana da yawun 'yan sandan jihar Daniel Ikechukwu bai gazgata lamarin ko ƙaryata afkuwar lamarin ba. Sai dai wani ganau wanda ya gane wa idanuwansa faruwar lamarin ya shaidawa 'yan jarida cewar sun shigo ne a sumame, inda suka inga yin harbe-harbe har suka yi garkuwa da wa'ansu 'yan sandan, suka kashe mutum biyu daga cikin 'yan sandan da suka yi garkuwa da su, suka balle ofishin 'yan sandan, mutane masu laifi suka ranta a na kallon mu tare da sauraron mu, duka-duka a nan muka kawo ƙarshen wannan rahoto. Kai dai kasance da tashar Hausa Media Circle domin samun sababbin shirye-shirye da zarar an ɗora.